Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum. Daga Reno, babi na 15. A jiya mun tsaya ne inda Nuratu ta ce shi kenan za a fara ware ni. Ta faɗi hakan a cikin zuciyarta. A fili kuwa sai ta ce to, tashi ta ta fita tana riƙe dariyarta. Umma sai da ta tabbatar ta fita sannan ta kalli Rumaisa ta ce, to a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Umma ta ce, na san za ki ji rashin daɗi, za ki shiga cikin tashin hankali, ki yi haƙuri, ba za mu taɓa zaɓa miki abin da za ki zo kina da na sani ba. Rumaisa ɗaga wa Umma kai kurum ta yi. Umma tashi ta yi tana cewa Allah ya miki albarka. Rumaisa bata iya amsawa ba sai kwanciya da ta yi, idanuwanta yana zubar da hawaye. Wani irin ƙunci zuciyarta take mata. Wayarta ce ta yi ringin, kallon wayar ta yi, lambar Imran ta gani ɓaro-ɓaro tana yawo a sikirim ɗin wayarta. Tsaki ta ja ta gyara kwanciyarta. Kira ne ya ƙara shigowa. Rumaisa tsaki ta ja ta ɗauki wayar, sai aka yi rashin sa'a ta ɗaga kiran a maimakon ta yi rejecting. Ajiye wayar ta yi jin muryarsa, da sauri ta kalli sikirim ɗin wayar. Takaici ne ya kama ta. Ba ta yi zaton ɗagawa ta yi ba, ba yadda ta iya haka ta kara a kunne. Muryarta na rawa ta ansa sallamarsa. Imran jikinsa ne ya yi sanyi ya ce, Rumaisa, kuka kike? Hawaye ta share kamar yana gabanta ta girgiza mai kai ta ce, ina wuni? Imran ya ce, alhamdulillah, lafiya ƙalau, yau ina cikin farin ciki, yanzun nan su Abba suka dawo. Rumaisa kasa cewa komai tai. Imran ya ce, hello, kina ji na? Uhum, kawai ta ce, domin gabaki ɗaya ba ta cikin nutsuwarta, gani take kamar a mafarki. Yau yayi Imran ne mijinta, sai take tunanin lokacin da suke zuwa idan yaya ya dawo. Abubuwa da dama ya shiga dawo mata. Imran kiran sunanta yi, cikin sauri ta dawo cikin hayyacinta. Imran ya ce, Rumaisa, kuka kike ko? Ki yi haƙuri ki daina kukan nan kar ya saka ki fara ciwon kai. A hankali ta ce, bacci nake ji. Imran ya ce, to Allah ya tashe mu lafiya. Ki bacci mai daɗi. Ya faɗa yana kashe wayarsa domin ya san ba wata magana za ta ƙara yi ba. Limshe idonsa ya yi, ji yake kamar ya jawo gobe ta dawo yanzu. Bai taɓa zaton ta cikin sauƙi zai mallaki Rumaisa ba. Gashi Ubangiji ya bashi ita. Gaskiya malam ya cika uba na gari. A hankali ya buɗe idonsa. Wayarsa ya ɗauka jin ta yi ringin. Sunan Sa'id ya gani, da sauri ya ɗauka ya kara a kunne yana cewa, yanzu shi kenan sai ku daina kirana da tuzuru. Ni ma yau na angwance. Sa'id me zai yi in ba dariya ba? Ya ce, kamar gaske. Ba dai ka tsaya ruwan ido ba? Dariya Imran ya ce, wallahi da gaske nake, labari ya shiga bashi. Sa'id ya ce, kai masha Allah, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Gaskiya Richi bai sani ba, yanzun nan muka gama waya. Imran ya ce, amin ya Allah, eh wallahi bai sani ba. Cikin tsokana Sa'id ya ce, to ka kula min da ƙanwata, domin na san halin irin ku sai ku jima ba ku yi aure ba, kuna yi sai ku fara takurawa yarinya, to kar na ji kar na gani. Imran lamshe idonsa ya ce, yanzu nan ji nake kamar na tsuntsuwa na je gurinta. Kai, inna lillahi, ba kunya? Ni ba sirikinka ba ne kake faɗa min haka? Cewar Sa'id. Imran ya ce, ni ka zo ka kai ni gobe da safe, ka taho a gaban ka ai komai. Yana sane yayi wa Sa'id haka, domin idan ba haka ya mai ba, ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Ya dinga tsokanarsa kenan. Sa'id ya ce, a'a, bara na buga wa Mansur waya ai sauri a kunce wannan auren. Wallahi hariji su malam suka aura a ƙanwar mu ba mu sani ba. Imran ya ce, kawai ka faɗa musu su bata magani ta sha. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Dariya yana buga cinya ya ce, maganin ɗan iska na yi, ni zai maida kwarkwar? Tashi zaune yana ansa sallamar mahaifiyarsa Hajiya Binta. Ƙarasowa ta yi ta zauna tana cewa, Imran. Ɗago kansa ya yi ansa yana cewa, na'am Hajiya. Hajiya Binta ta ce, da da yanzu da bambanci, yanzu nauyi ya hau kanka, duk da bata ƙarƙashinka amma komai nata yana wuyanka, duk abin da ya kamata ka san za ta buƙata ka dinga bata. Ka fi ta hankali, ka fi ta shekaru, ba a komai ake yin magana ba, babu faɗa. A hankali za ka dinga nuna mata hanya, nan daidai ne, nan ba daidai ba. Duk abin da zai taɓa martabarta to ka kiyaye. Ka ga mutanen nan don sun san mu ne. Sun kuma duba abotar da ke tsakaninka da ɗansu, shi ya sa suka yi haka. Kai ma ka nuna musu ka san alkhairi. Ubangiji Allah ya kaɗa fitina, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Wallahi sun burge ni, ba su da son zuciya. Ashe ma da 'yar suka amshi kuɗin cewa suka yi yawa. Dan Allah Imran, ka riƙe musu yarinyar nan amana. Wallahi Allah ina jin ta kamar 'yar da na haifa. Dama tun farko, tun kafin haka ta faru, wallahi ina maka sha'awar auren ɗaya daga cikinsu saboda na ga mutane ne na gari. Imran ya ce, insha Allah za ki same ni mai bin duk wata shawara da kika bani. Amin ya Allah. Yauwa, Allah ya maka albarka, ta faɗa tana tashi. Imran ya ce, amin ya Allah. Fita ta daga cikin bedroom ɗin nasa. Imran ajiyar zuciya ya sauke ya kwanta yana jan blanket. Addu'a ya shafa yana jin anya ko yau zai iya yin bacci saboda tsantsar farin cikin da yake ciki. Ji yake kamar yau take sallah. Ɗaukar wayarsa yayi da sauri ya ajiye saboda ya tuna ta ce mai bacci take ji, duk da yana da yaƙinin ba bacci take ji ba. Kawai dai ta faɗi hakan ne domin ya ƙyale ta. Abuja. Duk da tun ƙarfe 8 bayan ta idar da sallar isha ta kwanta, ba jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. Jin bugun da ake yi ya yi yawa, a firgice ta tashi, kallon agogo ta yi ƙarfe 10:30. Da sauri ta sauko daga kan gado, ba ta tantama Anti Nadiya ce ta dawo. Hijabinta ta ɗauka ta saka, da sauri ta buɗe ƙofar ta fita. Buɗe mata ƙofar ta yi tana ja da baya. Nadiya wani kallo ta yi mata ta ce, ba shakka, birni ya yi daɗi. Kin tafi kin kwanta a ɗaki kina ji ina bugu, sai yanzu kika ga damar tashi ki buɗe min ƙofa. Jidda ta ce, wallahi bacci nake. Bangaje ta tai ta wuce tana jan tsaki. Jidda mayar da ƙofar tai ta rufe sannan ta koma ɗakinta. Rufe ƙofar tai tana sauke ajiyar zuciya. Cire hijabin jikinta tai ta kwanta. A ɓangaren Nadiya kuwa tana shiga bedroom ɗinta ta ajiye Sultan da yake bacci, sannan ta cire kayanta ta saka na bacci, ta wanke bakinta sannan ta kwanta. Kewar Mansur ce ta dira mata lokaci ɗaya. Juyi ta fara yi, abubuwa da yawa suka shiga dawo mata. Wayarta ta ɗauka ta danna mai kira. Duk da a ɗazu sun yi waya ya ce mata ya sauka lafiya, har ta katse bai ɗauka ba. Ƙara kira ta yi, a na biyun ya ɗauka. Ɓoyayye ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Sweet, na kasa bacci. Ji nake gadon nan ya yi min girma. Daga can ɓangaren Mansur ya saki murmushi ya ce, ni ma haka, ɗazu na yi, da yake a gajiye nake wallahi ban ma san lokacin da na yi bacci ba. Ko dai ba iya kewata kike ji ba har da. Bai ƙarasa ba da sauri Nadiya ta yi dariya. Mansur ya gama karantar ta tsaf ya ce, kai ka shafa min ai. Dariya Mansur yayi ya ce, idan kin ga za ki cuci Nadiya ki ajiye aikin nan. Ni ma kawai dauriya nake yi wallahi ina tsananin buƙatar ku. Nadiya tashi zaune ta ce, mu fa ka ce ni da wa kenan? Shaf ya manta ya yi suɓutar baki. Da sauri ya gyara zaman nasa ya ce, ke da Sultan mana, ko kin manta da shi ne? Wata naunawiyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wallahi na ji sanyi a raina. Allah duk lokacin da kai min kishiya mutuwa zan yi, ba zan iya jure ganinka da kowace mace ba. Mansur gabansa ne ya faɗi, yana mugun son Nadiya don ma tana mai wasu halayyar ne, amma duk da haka baya jin son da yake mata yana raguwa. Ajiyar zuciya shi ma ya sauke ya ce, Nadiya, kana ƙara jin wannan magana a bakinki. Baki san aure da mutuwa iko ne na Ubangiji ba. Idan Ubangiji ya ƙaddara zan auri mata uku bayan ki, wallahi Nadiya ba wanda ya isa ya kankare min wannan ƙaddara. Kawai ki ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kenan kana da niyyar ƙara aure? Wallahi Allah in har akan ƙara aure ne zan maka addu'a ba zan yi maka ba. Ka fahimtar da ni me kake nufi. Nadiya ta ƙarashe maganar ta tana rushewa da kuka. Mansur ya ce, haba Nadiya, daga wannan maganar sai kuka? Ke shi kenan kuka baya miki wahala? Gaskiya ki gyara, hakan ba kyau. Sai ki saka wa kanki damuwa. Addu'a fa na ce ki yi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Ba haka na ce miki zan ƙara aure ba. Nadiya ta ce, to, ai kai ne da wata magana, ni dan Allah mu ban maganar nan, ni mijin mace ɗaya na aura. Murmushi ya ce, to, dama ke kika sako magana, ba ni ba. Kun koma gida lafiya? Nadiya ta ce, lafiya ƙalau alhamdulillah. Na jima a tsaye. To me ya faru? Motar ce ta lalace? Mansur ya tambaye ta. Nadiya ta ce, a'a, yarinyar nan ce ta ƙi buɗe min ƙofa. Ni wallahi na gaji da halayyarta. Ta tana ganin ƙimata amma ban da yanzu. Wani irin kallo take min na baki isa ba, kin yi kaɗan. Yanzu na siya mata kaya, amma wallahi birar da na siya mata bata saka ba. Mansur ya ce, to ki tambaye ta me ya hana ta sakawa. Nadiya ta ce, me kuwa zai hana ta sakawa banda iskanci?
Gashi yanzu tana fita ma'aikatanmu sun gama kalle ta tas, sun ƙare wa halittar kallo. Babu ruwana tunda bata san ciwon kanta ba. Wani irin abu ne ya ciki zuciyar Mansur ya ce, "Ok, ki dai yi mata magana, sai an jima, bacci nake ji." Bai jira me za ta ce ba ya katse wayarsa. Zuciyarsa tana mai wani irin raɗaɗi. Kishin Jidda ya rufe shi lokaci ɗaya. Yanzu haka za ta fita ana ganin kan mamanta, gashi ita ba ƙaramar halitta ba. Da sauri ya ɗauki wayarsa. Lambar ta ya lalubo ya danna wa kira har ya katse bata ɗauka ba. Ƙara kiran ta yi sai da ya mata kira biyar sannan ta ɗauka. Muryarta wacce ta yi kama da wanda yanzu ya tashi daga bacci ta doki kunnensa. Bai amsa sallamar ta ba ya ce, "Jidda, ba na ce miki idan za ki fita ba ki saka hijab?" Da sauri Jidda ta wartsake daga baccin da take ta ce, "Allah ya yi ina sakawa, ka tambayi anti." Burafa ya faɗa cikin tsare gidan kamar tana gabansa. Gaban Jidda ne ya faɗi, kunya ta kama ta, a hankali ta ce, "Ai sun yi." Mansur ya ce, "Ai na san kin san abin da na ce miki." Jidda ta ce, "Ba ta yi min kaɗan ba? Oke, haka kike fita? Nonon ki duk a waje ko? Kowa ya kalla ko? To wallahi kan na ƙara ji an ce kin fita a haka, zan turo miki kuɗi gobe idan kin taso daga makaranta ki wuce ki siya." Da sauri Jidda ta ce, "Allah ya ba zan iya siyowa ba." Dogon tsaki ya ja ya ce, "Amma za ki iya fita ana ganin nonon ki ko? Ni fa bana yawo ba hijab." Jidda ta ƙarashe maganarta tana fashewa da kuka. Mansur sassauta muryarsa ya ce, "Ki buɗe application ɗin shopping na online sai ki siya kayan. Har gida za su kawo miki, shikenan hakan ya yi miki?" Jidda kamar yana ganin ta ta gyaɗa mai kai ta ce, "Ban iya ba. Zan miki screen record zan turo miki ta WhatsApp." Jidda ta ce, "Na gode." Da sauri ta cire waya a kunnenta, ashe har ya katse kiran. Komawa ta yi ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Sosai ɗabi'un yayi Mansur yake bata mamaki. Ta san dai shi kansa ya san ba daidai yake aikatawa ba. Gyara kwanciyarta ta yi a hankali ta kai hannu kan mamanta ta buɗe. Tunowa da abin da yake mata ta yi da sauri ta ɗaga rigarta ta kalli maman nata, yau gashi nan lafiya ƙalau babu kumburi. Dama taɓawar da yake ne yake sakawa yake kumbura. Mai da rigar ta yi ta rufe tana jin wani irin baƙon yanayi na shigarta. Fitsari ta ji, da sauri ta tashi ta shiga toilet. Cire wandonta ta yi, ganin abin da take gani idan ya yi wannan abin da ita, da sauri ta saka hannu. Yauƙi ta gani kamar majina, shi ne dai. Gabanta ya faɗi, tunowa ta yi da karatun da aka yi musu na masu irin waɗannan halayya. Ubangiji yana jarabtar su da cututtuka kala-kala. Ko yanzu abin ne ya fara samunta. Kuka ta fashe da shi, da ƙyar ta iya tashi ta cire kayanta, jikinta kamar an zare mata laka. To me yake shirin faruwa da ita ne? Ba ta da mai bata amsan nan, a haka ta yi wanka ta ɗoro alwala, sannan ta saka kaya ta fito. Hijabinta ta ɗauka ta tada sallah sosai ta tsaya tana ibada. Bayan ta idar ta zauna tana faɗa wa Ubangiji kukanta. Allah ya yaye mata duk wata damuwarta, Ubangiji ya yafe mata. Allah ya raba ta da wannan cutar da take neman ta kama ta. Ko yaya ta yi tunanin abin da yake mata sai ta ji yanayinta ya canza. Bayan ta idar ta koma ta kwanta, zafin da take ji a cikin zuciyarta sai ta ji ya ragu. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. A ɓangaren Nadiya kuwa, bayan sun gama waya da Mansur, abubuwa da yawa ne suka shiga yi mata yawo a ka. Bata da mai bata amsa waɗannan tambayoyi, shi ya saka ta ajiye su a ƙasar ranta. Duk saurin baccinta yau ta jima ba ta yi bacci ba saboda yanayin da take ciki na buƙatar mijinta. Ganin abin yana neman wuce gona da iri, tashi ta ta buɗe firij ɗin ɗakin ta kunna fitila. Sai dai kash, babu wani lemo da ya danganci lemon tsami. Tsaki ta ja ta rufe firij ɗin, gashi tana jin ƙiwar tashi ta fita ta je ƙasa. Hawa kan gado ta yi ta kwanta tana addu'a Allah ya saka ta yi bacci. A haka bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 6:30 daidai ta farka, da sauri ta dafa kanta. Yau ba ƙaramin makara ta yi ba. Saukowa ta yi daga kan gadon ta shiga toilet, alwala ta ɗoro ta fito ta saka hijabinta ta tada sallah. Tana idarwa ta zauna ta yi azkar sannan ta fita. Kicin ta shiga, breakfast ta shiga haɗa musu cikin sauri. Tana yi tana kallon lokaci saboda ƙarfe 8:30 daidai suke fara yin karatu. Kafin 8 ya kamata a ce tana cikin makaranta. Tana gamawa bata tsaya yin breakfast ba sai ta jira akan dining sannan ta wuce bedroom ɗinta. Toilet ta shiga ta yi wanka sannan ta fito, shiryawa ta cikin uniform ɗin makarantarsu sannan ta fito a kicin ta tsaya ta yi breakfast. Tana gama ci ta wanke hannunta da bakinta. Tissue ta ɗauka ta goge hannunta. Fitowa ta tana jawo ƙofar kicin ɗin ta rufe. "Uban waye baki damar rufe min ƙofa?"
Gidanki ne? Da sauri ta juyo, ba ta yi tsammanin Anti Nadiya ta fito ba. Bata ce komai ba ta buɗe ƙofar sannan ta shiga ɗakinta. Haka kuwa ba ƙaramin haushi ya ba Nadiya ba. So ta yi ta tanka sai ta yi mata uban dukan da sai ta yi sati ba ta tafi makaranta ba. A ɓangaren Jidda kuwa tana shiga bedroom ɗinta ta share hawayenta. Zama ta yi ta zuba uban tagumi kamar an zabure ta, ta miƙe tsaye da sauri. Ta ɗauki after dress ɗinta dark blue ta saka, sannan ta rataye jaka ta ɗauki lunch box. Fitowa ta ta shiga kicin, buɗe fridge ta ta ɗauko yogurt da biskit ta saka sai cake. Fitowa ta bata kalli inda Nadiya take ba ta buɗe ƙofa ta fita. Nadiya kwafa ta tana cewa, "Tab, iskancin ki kullum gaba yake kai. Kai, gaskiya dole na gyara wa yarinyar nan zama. Za ta ci ubanta," ta faɗa tana ƙara jan ƙwafa. Da saurinta ta tashi ganin lokaci yana neman ƙure mata. Hawa sama ta yi a gurguje ta shirya, sannan ta shirya Sultan. Ganin yana jin yunwa ta haɗa mai madarar da take basa ta basa ya sha. Ƙarfe 9 daidai ta gama duk abin da za ta yi sannan ta fito ta hau motarta. Wannan kenan, Bauchi. Imran tun da safe ya shirya, yanzu da ya ga 9 daidai zai iya zuwa gida. So yake kafin ya tafi kasuwa ya fara zuwa gida. Ɗaukar wayarsa ya yi da key ya zura a cikin aljihu sannan ya fito yana rufe ƙofarsa. Part ɗin Hajiya shiga, tana zaune falon. Ansa sallamarsa tai tana cewa, "Irin wannan wanka haka? Babu tambaya na san gurin ‘yata za ka je." Kunya ce ta rufe sa. Ƙannensa da suke zaune dariya suka yi ƙasa-ƙasa. Imran ya ce, "Hajiya, kasuwa fa za ni." Kallon agogo tai ta ce, 9:03 fa. Yau kenan da wuri za ka fita. Sosa ƙeya ya ce, "I wallahi akwai wanda zan bawa kaya ne." Hajiya ta ce, "Allah ya taimaka." Salma ta ce, "Yaya, don Allah kana da wannan design ɗin gold ɗin? Shi nake so na siya." Imran ya ce, "Salma, sauri nake, ki turo min ta WhatsApp sai na duba miki." Salma ta ce, "To shikenan." Kallon Hajiya ya ce, "Hajiya, sai na dawo." Hajiya Binta ta ce, "Allah Ubangiji ya tsare." Amin, ya ce yana juyawa da sauri ya fita. Hajiya ba ta da tambaya amma yau ga yadda ta rutsa shi dole sai ta ji inda zai je. Da a ce ba nan zai je ba zai iya faɗa mata. Amma wannan fa yana jin kunya. Key ya ciro zai buɗe motarsa ya ji kira, da sauri ya ɗauka yana karawa a kunnensa. Abokin kasuwancinsa ne, sallamarsa ya ansa sannan ya saurara don jin me zai ce. Ba yadda ya iya haka ya ce, "Okay, ga nan zuwa sai na ɗauko maka kayan." Bai jira me zai ce ba ya katse wayarsa. Yana takaici. Yanzu dole sai ya fara biyawa ta kasuwa. Buɗe motarsa ya shiga, key ya mata da ɗan gudu ya fara tafiya. Wani ya yi wa mai gadi ya buɗe mai. To sai da ya fara zuwa kasuwa ya samu mutane da dama. Bai samu kansa ba sai ƙarfe 1. Sallah ya fara zuwa yi sannan ya hau motarsa. Bai tsaya a ko'ina ba sai a Azare. Wayarsa ya ɗauka ya nemo lambar Rumaisansa. Ya danna mata kira har ta katse bata ɗauka ba. Bai ƙara kira ba sai ya fito. Ganin Maharas sai ya miƙa mai hannu suka gaisa sannan ya shiga cikin gidan. Sallama ya yi, Rumaisa da take ɗakin Dada gabanta ne ya yanke ya faɗi. Tun daren jiya ba ta jin daɗi har yanzu. Yanzu ma Dada ce ta bada kuɗi aka siyo mata Panadol saboda Umma ta ce babu ruwanta da ita tunda bata isa ta faɗa mata ba ta ji. Kukan da take ne ya haddasa mata zazzaɓi da ciwon kai. Dada kallonta ta yi ta ce, "Ba za ki amsa mai sallamar ba?" Rumaisa rufe idonta ta yi ta gyara kwanciyarta. Ganin haka Dada ta amsa mai tana, "Jika na, sannu da zuwa." Imran cire takalmin shi yayi ya shiga ɗakin Dada yana, "Kakata, barka da rana." Dada murmushi ta yi ta ce, "Barka dai jika na. Ku za a tambaya rana da kuke fita wajen nema." Murmushi ya zauna yana cewa, "Ya zafi?" "Zafi alhamdulillah. Jiya kamar za a yi ruwa sai kuma ba a yi ba. Kai Allah," cewar da Imran satar kallon Rumaisa yana cewa, "Eh wallahi da an yi ruwan da mun ɗan samu sauƙin wannan zafin." Dada ta ce, "Idan an yi mai yawa, idan kuwa ba mai yawa ba ne wallahi zafin ƙaruwa zai yi." Imran ya ce, "Haka ne wallahi. Ina Umma?" "Tana ɗakin ta ne." "Ke maza tashi ki ɗebo wa mijinki ruwa ki kuma faɗa wa umman ku ya zo." Rumaisa ji ta kamar ta zunduma ihu. Haka ta miƙe tana cewa, "Ina wuni?" Imran ya ce, "Lafiya ƙalau." Fita ta yi, Allah ya rufa mata asiri hijab ne har jan ƙasa yake. Shiga ɗakin Umma ta ce, "Umma, ya zo." Umma ta ce, "Wa?" "Yaya Imran," ta faɗa tana zama. Umma hararta ta yi ta ce, "Ya kika zauna? Ki je ɗakin Soro. Dama a gyare yake, ki kai mai ruwa." "Umma, ɗakin Soro zan kai shi? Wajen ku fa ya zo," Rumaisa ta faɗa tana turo bakinta. Umma ta ce, "A ɗakina Maza tashi ki kai mai ko sai ranki ya ɓaci. Ba yadda ta iya, haka ta ɗibi ruwa. Yanzun nan aka siyo wa Umma, ta zuba mai a cikin plate. Kusan cin karo ta da Imran da yake sallama. Kaucewa ta ta bashi hanya. Durƙusawa ya yi har ƙasa ya gaishe da Umma. Ansawa ta tana cewa, "Ya rana, Imran?" Alhamdulillah ya ce. Rumaisa ajiye mai ruwan za ta yi, Umma ta yi mata wani irin kallo. Ba yadda ta iya, haka ta fita. Imran ma tashi yayi ya fita. Rumaisa bata ce mai komai ba. Ta fita. Ɗakin soro ta buɗe, yana nan a gyare da tabarmarsa. Ajiye filet ɗin hannunta ta yi za ta taso, ta ji hannun mutum a bayanta, da sauri ta juyo. Ganin yayin Imran sai gabanta ya faɗi. Hannunta ya riƙe yana cewa, "Ya na ji jikinki da zafi?" Rumaisa da sauri ta ƙwace hannunta tana ja da baya. Zuciyarta na tsananin bugawa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Zama Imran ya ciro wayarsa, ɗaukar fiya wata ɗaya ya ɓula ya saka a bakinsa. Tas ya shanye, ya ƙara ɗaukar wani ya shanye. Sannan ya ce, "Bismillah, zauna mana, kika tsaya a tsaye." Rumaisa zama ta yi nesa da shi, gabanta yana faɗuwa. Ko me zai saka ya riƙe mata hannu haka kurum? Imran ya ce, "Baki da lafiya ne?" Kai ta gyaɗa mai, zuciyarta na tsananin bugawa. Imran ya fahimci haka. Ɗan murmushi ya ce, "Zo." Rumaisa ƙin zuwa ta, ganin ya maimaita hakan fuskarsa a ɗaure, da sauri ta zo. Sai dai ɗan nesa da shi ta zauna. Hannunta ya riƙe yana cewa, "Ba kya jin zafin kika zauna da wannan hijabin?" Rumaisa kasa magana ta saboda kallon da Imran yake jifanta da shi. Bata taɓa tunanin shi ma haka yake ba. Ashe kawai ka kalli mutum yau ya zama ɗan iska. Bata ida wannan tunanin ba ta ji hannunsa akan mamanta, da sauri ta riƙe mai hannu. Sai dai ina, ya fi ta ƙarfi. Hijabin ta ya cire, buɗe baki ta za ta yi kuka, da sauri ya haɗe bakinsa da nata. Ya fara yi mata wani irin kiss. Rumaisa kasa ko da motsi ta yi. Imran cire bakinsa ya cire mata hijabin jikinta. Kiciniyar kwashewa ta fara yi, amma ina, ya kasa bata damar hakan. Zip ɗin rigarta ya zuge, sannan ya ɓalle hook ɗin bra ɗinta. Mamanta ne ya bayyana tun da yake bai taɓa ganin halittar jikin mace ba. Don haka yau da ya ga haka ba ƙaramin kiɗimewa ya yi ba. Yanzu wa'annan mallakin sa ne. Kai, aure ni'ima ne. Rumaisa rintsa ido ta yi, tana ji tana ganin Imran ya ɗora bakinsa a kan breast ɗinta. Wani irin tsotsa ya fara yi mata yana jan nipples ɗinta kamar zai cire mata kan breast ɗinta. Wani irin zafi ne ya ziyarce ta. Kuka ta saki mara sauti da take bata taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Ina, Imran bai san tana yi ba. Hannunsa ya ɗora a kan ɗaya maman nata yana matsawa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa.